Na daɗe da rasa ki, kuma idan na ji kin kira masoyi, na san ba ni ba ne.
Na san lallai haƙƙinka ne yake ta bibiyata.
Dan Allah dakata.
Sadiq fa baya son ki.
Zan yi soyayya da wani kuma ni zan zama ajalinsa?
Yaushe na gaya miki haka?
Shi ne ma dalilin da ya sa na mare ki.
Amma kuma da ƙarshe ta ce ajalinsa?
Eh, haka ne.
Ki faɗa min gaskiya.
Menene kuma zai ba ku mamaki?
Sai na goge nan daga zuciyarsa. Gaskiya ina tsoron mu'amala da mutanen ɓoye.
Ubangiji ya min wani lamani ta yanda idan na yi mafarki yakan zama gaskiya.
Me yasa zuciyoyinmu ba za su rinka bugawa kawai idan mun yi secu da juna?
Bugun zuciyar Sadiq da Minal ikon Allah ne. Ke kuma yanzu aljanu ne za su ringa miki irin wannan aiki.
Lallai za ki ba da kyautar 'ya'yanki ga aljanu.
Na shiga uku.
Muddin kika tafi baki bani amsan wannan kudirin ba, to ki sani akwai ƙura.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zama da ƙwalla. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zama da ƙwalla. Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado na bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole duhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zuba da ƙwalla. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zuba da ƙwalla.
Me yake faruwa da kai ne?
Wallahi ni ma ban sani ba. Amma dai wannan shine karo na uku da nake jin irin wannan yanayin a tare da ni.
Dole ido ya zuba da ƙwalla.
Ya kake jin yanayin abin?
Da na ɗauka cewa faɗuwar gaba ce, amma a yanzu kuma na gane cewa zuciyata ce take bugawa.
Wannan ai ba wani matsala ba ce.
Dakta, don girman Allah ki gaya mun, menene yake shirin faruwa da ni?
Kaga, mu sami guri mu zauna, zan maka dukkan bayani.
To.
Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zuba da ƙwalla. Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi.
Me yasa ba ki faɗa min abin da yake faruwa ba?
Babu fa'ida gare ka.
Dole duhu ya ya a sanya fitila.
To ita beban ta zo?
Na bugawa zuciya.
Da alama sai yanzu ta zo, gashi tana kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Subi, na zo ban ganki ba. Sai wasu na gani a wurin.
Na gaji da jira, hakan yasa na tafi.
Haba Subi, mintin ki nawa da waya da ni? Kawai ke dai ce wannan azababban saurayin naki. Shi ya azazzale ki kika tafi.
Zan iya batawa da kowa a kansa, ki adana kalamanki.
Haba Subi, ki bi rayuwa a hankali. Ba a saka wa namiji dukan yadda. Balantana ke da yake ganin ba wani cikakken gata gare ki ba.
Baby, na so in haɗu da ke ne akan wasu magana domin gyara wasu al'amura. Amma yanzu na fasa haɗuwa da ke.
Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri.
Zagi na take yi ko?
Me yasa kake tambaya haka?
Suwaiba, na yi alkawarin sai na da ke ruwa. Ba zan taɓa bari ki tserewa wannan harkan ba.
Amsa da kike bata tana nuna cewa tana magana mara daɗi a kaina.
Idan ma ta faɗa, to ba za ta ƙara ba.
Me yasa kika faɗa haka?
Saboda ba zan ƙara haɗuwa da ita ba.
Mai tunani.
Wannan bugun da ka ji shine bugun zuciyar masoya. Kuma kowane mutum yana da ɓarin zuciyarsa ta yadda idan suka yi saiti da juna sai zuciyoyinsu su fara bugawa a tare. Wannan wata alama ce da take nuna cewa zaka faɗa wata gagarumar soyayya.
To ainihin wannan yarinya ta fita yanzu ita nake so. Domin ban da ranar da na ji wannan bugun zuciyar da daddare, duk sauran ranaku guda biyu da nake jin wannan bugun zuciya ina haɗuwa da ita ne.
Lokacin da wannan yarinya za ta fita daga nan gurin ta yi yamma ne, kai kuma zuciyarka tana buga ne kana kallon setin inda nake. Hakan ya nuna ba ita ce bugun zuciyarka ba. Saboda zuciyarka tana bugawa ne a lokacin da baka yi seti da ita ba. Hakan ya ƙara tabbatarwa da cewa ba ita ce ɓarin zuciyarka ba. Kuma kamar yadda kake jin bugun zuciyarka, ita ma wacce kuke seti da ita haka take jin bugun wannan zuciyar.
Likita, yanzu kina nufin ki ce har matata ta gida za ta fita daga cikin zuciyata?
Babu shakka wannan batu haka yake.
Likita, bana fata haka ta faru. Akwai alƙawarin babu rabuwa tsakanina da matata. Don girman Allah likita ki gaya min, ta yaya zan daina jin wannan bugun zuciyar tun kafin shauƙin son ta ya riske ni?
Ka bani kwana 7 zan yi bincike akan wannan. Idan akwai hanyar da ya kamata mu bi zan faɗa maka.
Shikenan. Don Allah likita, ki taimaka min. Don wallahi ba na fatan a ce akwai wata rana da za ta zo a ce son Ilham da ƙaunarta ya fita daga cikin zuciyata.
Kada ka damu, zan bincika maka.
Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na.
Tun jiya ina kiran Bestie, amma bai ɗaga min waya ba. Ko lafiya?
Allah ya sa ba wata bestin ya canza ba, don wannan kaɗan ne daga cikin aikin bestin.
Kin ga ƙawata, da zan baki shawara ki da kin daina ɓata lokacinki akan wani bestie. Saboda ina da nawa bestin, ashe yana da wata bestin ban sani ba, duk sirrika na ba wanda bai sani ba. Idan ya tashi ashe kwashewa yake gaya mata.
Aini tun da na ga an kama besti sun fi guda 10 sun je kwartanci, na shafa wa kaina ruwa da maganar wani besti. Kin ganni nan? Babu ruwana da maganar wani besti. Besti ko annoba.
Annoba ta gaske, domin za ki faɗa ma bestinki sirrin da baki faɗa mijinki ba ko saurayinki. Ke, akwai matar da na sani ta yi aure amma bestinta yana zuwa.
To bari ki ji, besti ma zai iya raba ki da masoyinki na haƙiƙa. Kuma idan kika yi wasa shi ba zai aure ki ba. Idan kika yi sake ba zai bar ki ki aure ba. Kuma wallahi shi ba zai taɓa auren ki ba.
Besu ne yake kira na.
Ɗauka ki sa mana shi a handsfree mu ji me zai ce.
Hello ya bestie, kina ina ne?
Kai ya kamata in tambaya kana ina, domin tun jiya nake kiran ka baka ɗaga min waya.
Sorry da Allah. Wallahi na shiga wata cakwakiya ne shi yasa wayar ma bata hannuna. Wayar bata daidai da zuwa hannuna ba yanzu. To amma yanzu kina ina za mu haɗu?
Gaskiya ba za mu haɗu yau ba, sai dai gobe. Amma ina son yin magana da kai wacce take sirri ce. Kuma ba na son kowa ya sani.
Okay, to ina jin ki my bestie.
Ina son zan rabu da Ismail domin na fahimci shi soyayya kawai ya sa a gabansa. Baya kyauta kwata-kwata don kwandalarsa bata taɓa shigowa hannuna ba. Amma sai dai yana so na kuma yana bani kulawa akan rayuwata. Kuma sannan baya son in ringa saɓawa Ubangijina ko yaya.
Mai tunani.
Kishi kumallon mata, kishi al'adar mata. Ya na iya da wadda ta gagari wuta, in ji kishiyar ƙonanniya. Kishiyata. A wani sabon zubi da salo, a shiri mai dogon zango, mai sunan Kishiyata, ƙasaitaccen kamfanin Al-Rahuz Films Productions ya dirkako da fashin baki da fassara kan barna da halakar da tsananin kishi kan iya jefa mata bisa tsagwaron jahilci da ƙarancin tauhidi.
Jamilu! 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 Jamilu!
Na'am.
Ke lalacin shashashan banza, shashashan wofi. Wa ya ce miki ki kalli gabas? Muna tsula tsiyanmu, ya za mu kalli gabas? Juya gabas zaki ba ki kalli yamma.
Jamilu!
Kishiyata.
Kin ga wannan? Hayaƙi ne. Haka za ki ɗaka shi a cikin gidan nan. Ki barbaɗe ko ina har ƙofar ɗakin ta yadda za ta shaƙi ƙanshin a cikin hancinta. Idan har ta kuskura ta shaƙi wannan, to zaman gidan nan sai ya fi ƙarfinta.
Kin ga wannan? Na wajen malam mai rahwanai ne. Wannan kuwa na wajen Hajiya Ruma ne daga Katsina. Wannan kuwa na Yagana ne daga Maiduguri.
Dubi gidan nan, daga ke sai yara guda biyu kacal, amma a bar gida kaca-kaca babu gyara haka.
To ce maka ne ba zan gyara gidan ba?
Ruwan dare gama duniya, kishi ya karaɗe duniya. Amma irin taɓargazar tsananin kishin da za ku gani a sabon shirin Kishiyata ya zarta misali, ya faskara, ya yi nesa da abin da hankali ka iya ɗauka.
Yau ni kake kallo kana gaya min cewa wai za ka raba ni da 'ya'yana. Za ka raba ni da 'ya'yana ka kai mata.
Nauran!
Shi ne yake sake kira.
Ɗanɗa, dan me zaki fita a gidana ina matsayin mijinki ba ki gaya min inda kika je ba?
Ka da Allah malam dakata. Dama ta kan wannan abin ne kake ta min hayaniya a kai?
Dama na dawo gida ne kuma na samu yara ba nan.
Kishiyata ya samu tsaftar aiki hannun ƙwararru bisa shiryawar Sani Haruna Arrahus, tsarin labari Yakub M. Kumo, ɗaukar nauyi Arrahus Films Productions, ba da umarni Hassan Giggs.
Za ka haɗu da matar da ta gama idda a yau.
Mace ta gama idda?
Dole ne za ka haɗu da ita, ko kana so ko ba ka so.
A ina zan same ta kuma me zan yi da ita?
Aure!
Aure?
Kishiyata, kada ka sake a baka labari.
Rai dangin gora ne, zamani yayi ne, sutura kuma adon jiki ce. A kamfanin Giya Tudu Universal Concept mun tanadar muku jerin kayayyaki don ku fito ku yi kwalisa tun daga atamfofi, materials, laces, Kampala, shadda gezna, Swiss lace da sauran kayayyaki na gani na faɗa. Muna bayar da sari cikin sauƙi da kuma gwangwaje masu sayan ɗaiɗai. Giya Tudu Universal Concept muna nan a shago mai lamba 10 da kuma 11 Lukoro House da ke Unity Road, Kantin Kwari a Kanon Dabo, Najeriya. Ko a kira mu a lambar waya 09066652362 ko 09135469777. Hakanan ana iya magana da mu don yin sayayya ta online a lambobin da muka ambata, sannan mu aika da kayan har inda ake buƙata ba tare da wani tararrabi ba. Giya Tudu Universal Concept, daga kanmu an yi ƙurin kus.
Ita wannan rayuwar idan ba hasafi ba wani labari. Kuma Allah na tuba, faɗar Allah da Annabi, ‘'yan uwa da iyaye suna gaya mana, iya wannan ma ya ishe mu. Amma kar ki damu. Zan haɗa ki da wani alaji mai kuɗi, za ki ji dumus.
Da gaske kake yi?
Na rantse da gaske nake.
To shikenan, na karɓi shawararka, sai na ji kiranka.
To shikenan, za ki ji ni sai an jima.
Abu gaibu ya fi rudar.
Kun ji abin da ya faɗa min dai ko?
To in dai kina da hankali, yau kin san bestie ba mutumin arziki ba ne.
Ke yanzu ba ta kika masa sirri kika gaya masa ba?
Eh, haka na gaya mai.
To bara ki ji in gaya miki. Besti ɗinki besti na ne, dama ɓoye miki nai.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado na bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya rufe ya sanya fitila.
Hello, Hajiya Fa'iza, ya kike?
Yau kuma babu besti ɗin da ka saba gaya min?
Sorry, ai na ɗan yi haka ne don kar in je in yi shuka a idon makwarwa, ban san da wa kike tare ba.
Bana tare da ita, rabon ma da na ganta tun jiya.
Ai yanzun nan ta kira ni, wai za ta yi sirri da ni. Tana so ta rabu da Ismail, wai saboda baya bata kuɗi.
Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi.
Kai kuma me ka ce mata?
Kawai cewa ne kawai ta rabu da shi, kawai zan haɗa ta da wani alaji wanda zai dinga bata kuɗi kawai.
Sinadari tuwo ko fita ta
So kai zaka iya haɗa ta da shi ɗin ne?
Bestie Fa'iza kenan. Lallai kin manta ni. A harkar zane na, na haɗu da mata da maza da dama. Ba zan iya irga su ba. Kuma sannan ni ba na yadda ne wata budurwa saboda kar ta dinga ɗora min wani nauyi. Iya bestie kawai ta isa. Shi yasa kika ga kawai na makale a bestie. Ke bari ki jin gaya miki Fa'iza, har matan aure ma ina yin bestie da su, ba zan ɓoye miki ba. Kawai na yi deciding kawai zan samu wani in haɗa ta da shi, daga ita har shi in dinga wankarsu.
Gaskiya besti ba ka da dama, kana sheƙe ayakka.
Fa'iza, Fa'iza. Kawai fa dan ma fa da ni da ke kawai fa kar ta san kar ne. Shi yasa na gaya miki. Amma da ke ma kawai best ki zan dinga yi.
Ido ya zuba da kwalla.
To kin ji dai, yanzu kai tsare da shi, amma ya kwashe ya gaya mu.
Lalle na yadda Besti ba mutumin kirki ba ne, amma wallahi sai na rama abin da ya yi min.
Wannan kuma ke ta shafa.
Kanki ake ji.
Na kaɗawa duniya mai zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado na bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya rufe da a sanya fitila.
Fito daga motar nan.
Wai menene yake faruwa?
Fito mana!
Wai menene yake faruwa? Ka gaya min mana.
Munafuka azzaluma wacce bata san halacci ba. Na haɗu da ke a lokacin da kowa ya juya miki baya. Amma ni na amshe ki. Saboda ke na rabu da kowa nawa, saboda kawai ina so na ga rayuwarki ta gyaru. Amma saboda rashin mutunci shine kika ci gaba da bin maza?
Wayyo Allah, na shiga uku. Dan Allah Awwal, kar ka yanke min hukunci akan abin da ban san shi ba. Zaka zalunci rayuwata.
Ba zan ƙara amincewa da ke ba. A wancan lokacin haka kika cika da daɗin baki. Saboda tsananin soyayyar da nake miki, ba na son na ga kukanki. Amma a yanzu ko kukan jini zaki, ba zan amince da ke ba.
Na yadda za ka rabu da ni, amma dan Allah ka gaya min menene laifin da ne maka.
Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani.
Yanzu ina kake ɗau haske ko?
Wallahi Allah ban san shi ba.
Baki san shi ba?
Eh, ban san shi ba, amma ka tsaya in yi maka bayani.
Da bayaninki da iska duk ɗaya ne a wurina. Ina so in faɗa miki, in dai ke 'yar halakce ki fita daga cikin rayuwata. Kar ki ƙara nuna kin san ni. Kin ji ko?
Ya wuce mai ido ya kalla sun dafa.
Kamar yadda ka faɗa. In dai ni 'yar halakce kamar yadda ka ce na rabu da kai, to na rabu da kai. Amma ina so ka san cewa rashin saurare na a gare ka zalunci ne. Kuma insha Allah Allah zai yafi min haƙƙina.
Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓulla dole ido ya zuba da ƙwalla.
Masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.
Da fatan ka yi min zane na.
Ina na goge hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci, banza shashasha ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta bada namba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka kaɗaga.
Wallahi sai na ɗaga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layi sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan masa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Al-Rahuz Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Ba ɓatawa ko an.